Don haka idan ya hukunta maka abu, ka yi haƙuri, ka mayar da wannan abun zuwa gare shi. In Allah ya yarda, da kanka sai ka ga cewa wannan abun da Allah ya ƙaddara ashe alkhairi ne baka sani ba. Ruwa. Ka ji a ranka cewa alkhairi na nan tafe. Allah yana sane da ni. Allah ba zai manta da ni ba. Wala tai asu min rauhillah. Dan haka kar ku cire rai daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Lalle babu masu cire rai daga rahamar Allah in ba mutanen da suke kafirai ba. Wai an tambayi arne ya jiki, ya ce ba sauƙi. To dama babu mamaki, Allah ya gaya mana Alkur'ani, ba mai cire rai daga rahamar Allah idan ba kafiri ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين. Amma بعد, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna karanta littafin Inna Rabbi Latif, wallafar shehin malami Abdulrahman Mas'ad. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Muna wato gabar da malam yake mana bayani akan rayuwar Annabi Yusuf alaihi salam, inda yake bujiro mana wato irin jarrabawoyi da Annabi Yusuf ya fuskanta a rayuwarsa, wanda a cikin wannan jarrabawar kacokam abin da malam yake so ya nuna mana shine luɗufin Allah da jin kansa da tausasawarsa da rahmarsa ga Annabi Yusuf, wadda ta ɓulla a cikin wannan wato jarrabawa da Allah ya masa, wadda sanadiyar wannan jarrabawa wato Allah Ubangiji ya ɗaukaka darajar wannan babban bawa nasa, wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Malam ya ce ibtila'un wara al-akhar, jarrabawa a bayan jarrabawa. La yakadu an yalfaza anfasahu, Annabi Yusuf baya kusa da ya huta daga wannan jarrabawa sai wata ta faɗo. Wa ma'a zalika, amma tare da haka, lam yai asmin rahmatillah, Annabi Yusuf da ɗai bai taɓa cire rai daga wato samun mafita ba daga Ubangiji, wa lutufihi, da tausasawar Allah, li'annahu yatasabbaru, domin yana ta ƙoƙari yana haƙuri, wato kuma yana da yaƙini cewa bi annal faraja qaribun, wato yayewa da kawo mafita daga Allah subhanahu wata'ala a kusa take. Inna rabbi latif, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne. Wa ya faɗi wannan kalma? Shine Annabi Yusuf alaihi salam. Qala ha ba'da an ramahu ikhwatuhu fil bi'ri hikdan. Ya faɗi wannan kalma ta cewa Ubangiji na mai tausasawa ne bayan ƴan uwan shi sun jefa shi a cikin rijiya saboda hikiri da kulli da suke da shi a zuciyarsu game da shi. Wannan kalmar ita ya faɗa, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne. Thumma asha fi tufulatihi wa shababihi khadiman fi baladin garibin. Sannan Annabi Yusuf ya rayu a wani garin da ba garinsu ba, tun daga yarintarsa har samartakarsa yana matsayin bawa hadimi. Alhali Annabi Yusuf kuwa ɗan annabi ne, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi, amma zai samu kansa a cikin wannan rayuwa ta ƙasƙanci kuma ya yi haƙuri. Thumma ta'amarat alaihi niswatul Madina, wato daga nan kuma mata na wannan gari, na wannan birni suka yi mishi makirci. Fasujina sab'a sinina zulman, abin da ya ja zuwa ga aka kulle Annabi Yusuf a tsawon shekara 7, wato kullewa ta zalunci domin bai yi laifin komai ba. Zakarar mufassiruna, malaman tafsiri sun ambata anna Yusufa alaihi salamu ghaba an abihi 40 sana, wato Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya kau daga ganin mahaifinsa tsawon shekara 40, in ji malaman tafsiri. Wa huwa yantaziru faraja, yana nan yana dako Allah ya yaye masa. Walam yayi asmin rahmatillahi, da ɗai bai taɓa cire rai wato daga rahmar Allah ba. Kada an ya muta fil bi'ri, ya kusa ya mutu a cikin rijiya saboda tsanani da wahala da ya samu kansa a ciki. Wa fi akhiri lahzatin, a lokaci na ƙarshe, anqadhahu Allahu azza wa jalla, wato a lokacin da ya shiga tsanani da tashin hankali na ƙarshe, wato Ubangiji sai ya tserar da shi, Allah ya kawo masa mafita.
Kana bil imkani an yuba'a wato li ayyi baitin, wato ya kasance abu ne mai yiwuwa a iya sai da shi ga iyalin kowane gida, amma lakin yuqaddiru Allahu an yuba'a li baiti aziz Misra, sai dai me Allah subhanahu wata'ala ya kaddara a sai da shi ga gidan wato aziz Misra. Aziz Misra an ce wani matsayi ne, aziz ba wai shine sarkin garin ba, da matsayi ne wanda yake babba a cikin wato daula a wannan lokacin. Ya'ishu sanawatin kada an yuftana fi dinihi, wato kuma Allah ya hukunta ya rayu tsawon wasu shekaru a cikin wannan birni, a gidan wannan basarake, tsawon shekaru wanda abu ya kai ga har kaɗan ya rage a fitini Annabi Yusuf a cikin addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala da luɗufinsa da tausasawarsa da jin ƙansa ya tserar da wannan bawa nasa Annabi Yusuf alaihi salam. Fa yahfazuhu Allah wa yuthbitahu, Allah ya kare shi kuma ya tabbatar masa da imaninsa. Thumma yadkhulu sijna, daga nan kuma Annabi Yusuf ya shiga kurkuku. Wa yadhallu fihi li bid'i sinina, can ma ya je ya zauna tsawon adadin shekaru kaman ka ce shekara 7. Fayunqidhuhu Allahu indama fassara ru'ya maliku Misra, wato lokacin da ya fassara mafarkin sarkin Masar, to Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya zamana ya tseratar da shi sanadiyar wannan fassarar mafarki da yayi. Haithu anna Allah ta'ala allama sayyidana Yusufa, ta yanda Allah Ubangiji ya sanar da annabi Yusufa fassarar wato ta'wilul ahadith, wato fassarar mafarki. Wa hadha qala alaihi salam, saboda haka ne ma Annabi Yusuf har yake cewa inna rabbi latifun lima yasha, lalle Ubangiji na mai tausasawa ne ga abin da ya so. Ai anna hadhihi al-ashiya allati hasalat, wato a lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, bayan Allah ya kawo masa iyayensa da ‘yan uwansa da dukkan kowa nashi, sannan kuma yana riƙe da babban matsayi a ƙasa, sai ya faɗi wannan kalmar cewa inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal azizul Hakim rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith, har dai zuwa ƙarshen aya. Ai anna hadhihi al-ashiya, wato ma'ana waɗannan abubuwa allati hasalat, waɗanda suka faru, lutufun, wato wata tausasawa ne, latafahu Allahu lahu, wanda Ubangiji yayi wannan lutufi a gare shi. Fa'atarafa alaihi salam bi hadhihi ni'ma, dan haka Annabi Yusuf yayi i'tirafi, yayi ikrari da wannan ni'ima ta Allah subhanahu wata'ala da kansa. Wato kaga wannan alamu ne na godiya. Wa kullu zalika kana min lutfillahi bi Yusuf alaihi salam, dukka wannan ya kasance na daga lutufin Allah ga Annabi Yusuf. Fa mahma ishtadda bala'u, dan haka duk yanda kaga bala'i ya maka tsanani a rayuwarka, wa kathratil mihanu, kaga yanda jarrabawa ta tsananta a rayuwarka, to ka kwantar da hankalinka. Fala budda li lutfillahi an yakuna hadiran, babu makawa lallai lutufi na Allah zai zama halarce dan uwa tare da kai insha Allah. Wa innal bala'a mahma tsala fa huwa ila zawal, lallai bala'i duk yanda ya tsawaita to lallai yana tafiya ne zuwa ga karewa, dole ya kai ƙarshen sa. Wa inda ma na ta'ammalu hala Yaqub alaihi salam, yayin da in muka yi la'akari muka lura da halin Annabi Yusuf, annabi Yaquba, amincin Allah ya tabbata a gare shi, najidu za mu samu annahu shaykhun kabirun a'ma, wato tsoho ne dattijo wanda ya girma a shekaru kuma wanda yake har ya samu makanta. Wa biyaddat aynahu min al-huzni fa huwa kadhim, haka Allah ya ba mu labari. Saboda tsabar bakin ciki da damuwa akan rabuwa da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam, har idansa sun yi fari gaba ɗaya. Ya biki fil laili wan nahari, dare da rana annabi Yaquba yana kuka ala firaqi ibnihi, bisa akan rabuwa da ɗansa annabi Yaquba. Wa huwa mahzunun wa mahmumun, yana cikin baƙin ciki da kuma Fargaba akan ɗansa wani hali yake ciki. Allahu akbar. Kana Abu Bakrin yabki idza qara'a. Sayyidina Abubakar ya kasance yana yin kuka duk lokacin da ya karanta wa biyaddat aynahu min al-huzni. In ya karanta ayar da Allah yake ba mu labarin Annabi Yaquba cewa idan shi ta yi fari saboda tsabar bakin ciki. Don haka wato Sayyidina Abubakar yana karanta wannan aya sai ya yi kuka, musamman fi salatil fajri, a sallan asubahi, wa yubkin nas, sai ya zama ya ba wa mutane kuka sanadiyar haka. Wa Umar, Sayyidina Umar, kana idza salla bi surati Yusufa, ya kasance idan yayi sallah da surati Yusuf, ya'rifu nasu, mutane suna ganewa, annahu idza balaga ayata, idan ya kai wato ayar da ake cewa Allah yake faɗin cewa inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah, lalle ni ina kai kukan ɓacin raina da baƙin ciki na zuwa ga Allah. Fasayabki, lalle ne zaka ga yayi kuka, wa yubki man khalfahu minan nasi, sannan kuma wato duk waɗanda suke bayansa su ma za su yi kuka. Wato duk lokacin da Sayyidina Umar yana sallah ana ganewa idan ya zo daidai kan wannan ayar, to wato sai a ji ya fashe da kuka. Ma'ana kenan ko da wanda sautin sa baya kaiwa gare shi yakan iya ganewa in ya je yana kuka, to yakan fahimci cewa to lallai aya kaza ya karanta, saboda yanayin yanda yake yawan karanta ayar. Qala ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yake cewa man ta'ammala aqdarar rabbi ta'ala, duk wanda ya lura ya sa ido ya fahimci ƙaddara ta Allah Tabaraka wa ta'ala, wa jaryaniha fil khalqi, da yanayin gudanarta a cikin halittu, alima, zai gane annaha waqi'atun fi alyaqil awqati biha, wato lalle tana faruwa ne wato a lokacin da yafi dacewa wato da ita. Wato kenan idan kaga abu ya faru da kai, sai kai haƙuri ka mai da shi ga Allah. Sai kai haƙuri ka mai da shi ga Allah, ka roƙi Allah ya sa haka shine yafi alkhairi a gare ka. Domin Allah da ya ƙaddara haka ta faru da kai ya fi ka son kanka ƙarewa kenan. Saboda haka duk abin da kaga Allah ya hukunta ya same ka, to wannan abin rahama ce daga rahamar Allah subhanahu wata'ala zuwa gare ka. Idan da Allah zai yaye maka hijabi ka gani, to da ba abin da za ka gani in ban da haka. Mun gane? Ya man asabaka hammun, ya kai wanda fargaba ta dame ka, aw gammun wa aw huzunun, ko wanda kunci da bakin ciki suka dame shi, ta'akkad annal farja qaribun, annal farja qarib, ka tabbata cewa lallai lallai yayewar bakin cikin nan yana kusa. Wa anna lutfallahi yuhituka wa anta la tash'ur, kuma ka sani cewa tausasawa da jin kan Allah zagaye yake da kai, kai ne baka sani ba. Don haka a kowane hali Allah subhanahu wata'ala mai rahama ne, mai jin kai ne. Don haka idan ya hukunta maka abu, ka yi haƙuri ka mayar da wannan abun zuwa gare shi. In Allah ya yarda, da kanka sai ka ga cewa wannan abun da Allah ya kaddara ashe alkhairi ne baka sani ba. Wa ta'akkad, kuma ka tabbata, mahma tsalal bala'u, duk yanda bala'i ya tsawaita, fa innahu za'ilun, lallai wannan bala'i mai gushewa ne. Wastash'ir khairan, kuma wato kayi filin ɗin alkhairi, ka ji alkhairi a zuciyarka, rugma ma yahduth, duk da abin da yake faruwa, ka ji a ranka cewa alkhairi na nan tafe, Allah yana sane da ni, Allah ba zai manta da ni ba. Wala tai asu min rauhillah, dan haka kar ku cire rai daga rahamar Allah. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun, lalle babu masu cire rai daga rahamar Allah in ba mutanen da suke kafirai ba. Wai an tambayi arne ya jiki, ya ce ba sauƙi. To dama babu mamaki, Allah ya gaya mana Alkur'ani, ba mai cire rai daga rahamar Allah idan ba kafiri ba. Da haka bai dacewa musulmi ya siffanta da irin wannan sifa ta kafiri. Don haka ko da yaushe mutum ya kyauta zato na alkhairi ga Allah subhanahu wa ta'ala. La takhaf wa la tahzan, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki dan uwa. Fa kullu shay'in muqaddarun, kowane abu da ka gani Wato abu ne wanda yake tsararre daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala qadril bala'i, kuma gwargwadon yadda Allah ya hukunta maka, ya kaddara maka jarrabawa, ya atil lutuf, to haka magani wato da jin kai da tausawa ta Allah, haka za ta zo ta same ka. Allah Ubangiji ya gafarta mana, Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya sa mu zama masu kyautata zato a gare shi a koda yaushe. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.